Yawa, muna godiya ga Allah kuma wanda ya kawo zaman lafiya da tsakanin Christian da Muslim. Allah ya kara lafiya, Allah ya kai gida kowa gida lafiya.
Ya biya wa mahaifiyarsa kujerar Makka. Alhaji Abdul mana ai shi ne ake kira. Ai an biya wa mahaifiyar Malam Isa Babi kujerar Makka. Sharif Alhaji Abdulkadir ya biya wa mahaifiyar Malam Isa Babi kujerar Makka.
Umar na ma'aiki.
Malam Umar na ma'aiki.
Na biya mishi kujerar Makka.
Allahu Akbar. To shi kuma shi aka biya ma kujerar Makka. Malam Umar na ma'aiki. Sai Sidi Bayan. Shi ma an biya mishi kujerar Makka. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To masha Allah. Akwai goro fa. Akwai goro, akwai
Ko bayan babu raina, haƙƙina gare ku ku cire kuɗi ku biya musu kujerar Makka. Insha Allah.
Kenan? To ina na Sidi Bayero. Sai Umar na ma'aiki. Allahu akbar. Nana Asma ga masu nan, to an ba su tiket din. A ga fulawoyi.
Kai kai kai, me ka gurin? Kai.
Komai nake so in yi ilahu a gare ka zan nemi agaji. Ka tsare ni sharri na masu sharri da su Allah Ubangiji. Ka daɗe ni himma da ƙoƙari idan za na dokar da ingani. A yabo na Abu Talib na tabbata shi masoyin annabi ne. Allah ka rinka salati da babiya ka ga sirri na kudura matsera da bayi shi ne malja gora bayi kuma wanda duk za na so dan annabi ne. Mahaifan ma'aiki Sayyidina Abdullahi Hamza da Amina, a cikin ku Allah ya sabakar da hasken kamin ya bayyana Allah da kansa ya
Ti sai ka zama kurma, ana ma wani kallo irin baka da kima. Ku ce musu ga saƙo da gani isan babi, ina son Ahlul Baiti don ba su da aibi. A zage na a zage ni sai an cika carbi, yana ƙaran kaimi ne ta sako musu sabbi. Ina son mai sun Fadima ko ina kin mai kin Zara ko limami ne, ku karɓa min Nana. Malam Abdulkadir kuma Alhaji Abdulkadir, a matsayinmu na hadimai kuma sharifai, ɗan uwansa kuma na jininsa, duk wata ƙofa da Allah ya lamunce mana, Allah ya ba mu ita, muna roƙon Allah ya amfani da wannan daman da lamunin sharifai gabaki ɗaya na duniya. Wannan bawan Allah mun yadda ya jagorance mu a gaban Saida Fadima, ya jagorance mu zuwa hadar Saida Fadima, ya jagorance mu a gaban Saida Fadima, yana mai gida kuma jagora a gare mu cikin wannan tafiya. Kuma Allah, dukkan abin da ya tunkare shi na sharri, Allah ka yi masa irin yadda ka yi wa Adawa. Duk abin da na alkhairi wanda bawan Allah nan ya sa hannunsa a ciki, Allah ka sa masa alkhairi albarkacin hannun Sayyidina Rasulullahi. Dukkan mataimakansa da jagororin wannan kasuwanci nashi da dukkanin harkokinsa, Allah ya dubi fuskar Saida Fadima ya ƙara ma kamfaninsa Haske da kabuli fiye da kowane kamfani a Najeriya, a Afirka, duk inda bai kai ba Allah ya kai shi albarkacin sai da Fadima. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba mu san da wa'in kalamai za mu gode masa ba, amma dai za a ji harasan mu a cikin kasidu, kuma za a ji gwargwadon abin da za mu iya albarkacin layi.
Bacci yake ko?
Bawan Allah.
To Suleiman.
Hai. Ya kama gaskiya.
Rashi akan ki.
Cin mutuncin Abu Talib cin mutuncin manzan Allah.
Kaga gafara daga wurin.
Kai tsaye.
Ai ba zai sai a riƙe shi.
A shi wannan mutum.
Katin ɗin Indo a jawabi daga wato uban taro kenan, mai gayya mai aiki.
Abu Talib. Shi yasa ni ɗauki wannan don in ga na faranta manzon Allah rai. Insha Allah. Na ɗauki na karatun Abu Talib dai yanzu har ya ƙara jami'a.
Allahu Akbar. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sannan
bayan wata 3 duk ya zo yadda an ka bashi kayan nan, to ya zo ya ɗauke su haka ya je ci abinci.
Masha Allah. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad Ali Muhammad.
Ya ce wai daga yanzu mahaifiyar Abu Talib tana ji, duk bayan wata 3 kamar yadda aka haɗa ma Abu Ɗalib waɗannan kayan abincin, buhun shinkafa, katin na makaroni, katin na taliya, katin na kuskus, katin na indomi da kuma biskit da alawa. To duk bayan wata 3 ta sa kirge, wata 3 na cika ta zo a koma ɗiban su kamar haka. Duk bayan wata 3 ba adadi, ko akwai adadi muji?
Ba adadi gaskiya.
Kun ji daga gare shi?
Ko na koma ga Allah akwai yara.
Ya ce wannan wasiya ce, ko Allah ya karɓe shi ‘'ya'yansa za su ɗora ga wannan aikin alkhairi insha Allah.
Ina ganin yanzu sun kai 4.
Yawa, wannan ga mahalarta taron wannan taron sun san da haka, duk shekara akan yi wannan karrama ta musamman ga wanda yake Abu Ɗalib ne. Wannan shine Abu Ɗalib na 4 kenan wanda aka yi ma wannan ƙarancin haka.